Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malami ne mahaifina da mahaifiyata suka samu rabuwa, kuma mahaifinsa da mahaifinsa. Saboda haka a lokacin da ya ziyarci mahaifiyar tasa, sai ya kasance shi mahaifinsa yana yin fushi. Haka zalika kuma ita mahaifiyarsa idan ya daɗe bai je ba, sai ya kasance ita ma ba ta jin daɗi, tana faɗa, tana fushi. Saboda haka ya kasance a cikin wani hali, shine yake neman shawara da malam zai ce masa.
To, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ziyartar mahaifiyarsa da yake yi, wannan ibada yake yi, kamar yana ziyartar mahaifinsa da yake yi ibada yake yi. Saboda haka fishi da mahaifinsa yake nuna masa a sakamakon ya ziyarci mahaifiyarsa, wannan ba zai sa ya daina ziyartar ta ba. Sai dai ya ci gaba da nunar da mahaifin cikin hikima, cikin dabara, kan cewa fa tana da haƙƙi a kansa, wajibi ne ya kyautata mata, wajibi ne ya ziyarce ta, wajibi ne mata kaza da kaza, yana kuma addu'a har Allah ya fahimtar da mahaifin a ƙarshe. Amma hakan ba zai sabbaba ya daina ainihin ziyartar ta ba, musamman ma tun da haƙƙin uwa ya tsara haƙƙin mahaifi, kamar da muka karanta da ku hadisan baya. Mun gane da kyau, wallahu a'lam.